Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Filin Tokaji, shiri na musamman wanda yake binciko muku abubuwan da suka afku a gaggauce a cikin kowane mako cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka, tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu, Muhammad Ataka da ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya, tare da nuna cikakken goyon bayan sa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk dai don a gudu tare a tsira tare. To kaji, shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, kar mu mance, a yau dai muna 2 ga watan Rabiu Sani, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wacce ta daidai da 24 ga watan Satumba shekara ta 2025. To kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka ɗaiɗaya har guda uku a gaggauce. A shafi na farko dai Muhammad Ataka ya fara da batun taron UN, taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80, wanda aka fara gudanar da shi a jiya a birnin New York da ke ƙasar Amurka. Taro ne dai wanda jamhuriyar Nijar ta samu wakilcin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine kamar yadda kuke gani. A don haka Muhammad Ataka yana ɗauke da tsokaci bisa abin da ake nan ana faɗi a kan jamhuriyar Nijar, wanda idan ana tuni shekara 2 da suka wuce Nijar bata samu irin wannan matsayi ba a cikin zauren majalisar ta Ɗinkin Duniya. Tabbas za ku ji sharhi daga bakin ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka a cikin filin Tokaji. A shafi na biyu akwai batun sanarwa wacce ƙasashen AES suka bada ta ficewa daga kotun ICC, kotun ƙasa da ƙasa mai hukunci akan manyan laifuka tsakanin ƙasashen duniya. A don haka Muhammad Ataka ɗauke ke da rahoto tare da tsokaci na musamman duk dai a cikin filin Tokaji. A shafi na uku Muhammad Ataka ya dawo inda ya mai da zazzafan martani, sannan ya ba da amsa ga waɗanda suke nan suna nuna bambanci ko kuma ƙarfi tsakanin sojojin ƙasashen Nijar, Mali, Burkina. Wasu suna nan suna zargi shin a ciki suwaye a kan gaba, abin da ya gashi ga yadda yake, mutane na ta faɗin albarkacin bakinsu. A don haka Muhammad Ataka zai yi sharhi bisa wannan domin wankin kwakwalen waɗanda suka gaza fahimtar abin da sojojin Nijar ɗin ke ciki da kuma irin matsayin da suke da shi a yau. Haka zalika kamar yadda kuke gani, za ku ji bayani kan ziyarar da Prime Minister, ziyarar da ministan tsaron ƙasa ya kai ga rundunar haɗin kan sojojin ƙasashen AES wanda aka girka a birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Za ku ji rahoton da Muhammad Ataka yake ɗauke da shi daga gidan talabijin na jamhuriyar Nijar kan wannan ziyara ta ministan tsaron ƙasa, duk dai a cikin filin Tokaji. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin sauraron cikakken shirin a gaggauce. Fatan mu dai har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Wannan zan ce a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, Tokaji.
Ni kira ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ceto kaji, gaskiya da gaskiya dandalin tokaji.
Auzu billahi mana shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a cikin filin Tokashi. Kafin in fara, ina neman alhurma da gafara saboda mara ta ɗan fara kama ni a yau a lokacin da nake gabatar da shirin. Saboda a nan yankin Amurka yanzu kuma lokaci ya fara sauyawa, za mu fara shiga sanyi. Sabili haka ne mara takan yawa ko ina. Kuɗin gafarce ne bisa ka haka, murya bata kamu ba, amma kan nan kan gobe kan jibi watakila za ta kamu, amma muna shan magani. To madalla. Jama'a, kuna bisa kan waton Hausar mu TV, Al'umma TV da Sahara FM Agadas, Adarbi Sanat da Tchirozérine. Jama'a, kafin in fara shirin, waton ina farin cikin baku labari. Babban farin ciki ne gare mu mu duka 'yan gwagwarmaya, musamman wanda muke bisa kan Hausar mu TV, muna yin wannan aiki yau shekara 2 da muke ciki. Labarin da zan baku shine waton babban manaja kuma producer kina na wannan shirin da nake yi, filin Tokashi da kuma filin Mu Lura Mu Gane, da kuma wanda Malam Bubakar Musa yake badawa shi ma bisa kan wannan tashar. Wato Malam Kabiru, muna farin cikin sanar da ku masu saurare, wato yarin tafa ta ƙare a yanzu, saboda ya ɗauki alkawalin zama magidanci. Wannan labarin da muka same shi, mu dai mun yi farin ciki ƙwarai da gaske. Malam Kabiru Abdullahi Salisu, ranar 26 ga wannan wata Juma'a za a ɗaura armansa da Malama Amina Abdullahi Sanda. Fatar mu ɗaya ce, Allah Ubangiji ya sa matarka ce, Allah Ubangiji ya sa ita kuma kai ne mijin nata. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da ƙaruwa, Allah ya ba da zuri'a mai watan kula mai ta addinin Musulunci, Allah ba da yara masu albarka. Fatar da za mu maka kenan. Allah kuma ya sa a yi da mu daga nesa, muna biye sau da ƙafa irin shagulgullan da za a yi da bikin da za a yi a Kano, Najeriya. Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya. Ango ɗana Kabiru Abdullahi Salisu da ɗiyata Amina Abdullahi Sanda. Allah sa ya zaman lafiya. Amin summa amin. Kamar da kuka ji, shafi na farko shine waton zaman taro na 80 na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka fara a kwanakin nan a nan New York. Ko da yake ni bana New York, ina awa 3 tsakanina da sai ka yi awa 3 kafin ka je New York. Tuntuni shugabannin ƙasashen duniya da kuma shugabannin gwamnatoci, ministoci, prime minister da sauransu, da yawa daga cikinsu sun fara waton jawabai a Majalisar Ɗinkin Duniya. Mu dai a jamhuriyar Nijar, Prime Minister Lamine Zeine shine ya wakilto ƙasar Nijar, shine a ranar 27 ga wannan wata da muke ciki, insha Allahu, zai yi jawabinsa da sunan jamhuriyar Nijar. Jawabin da dukkan 'yan Nijar suke jira su ji wani irin jawabi ne, ina aka sauka. To amma kuma ba mamaki jawabin da jamhuriyar Nijar take kumshe da shi da wadda Mali da Burkina take kumshe da shi, jawabai ne musamman za su zama iri ɗaya. Saboda a yau muna cikin tafiya wadda tilas sai an gaya ma Majalisar Ɗinkin Duniya gaskiya, ta san ƙasashen nan namu ina suka sa gaba, ta san kuma irin rashin gaskiyar da ake nuna ma ƙasashen nan namu. Pripalo ake nuna mana rashin gaskiya saboda kawai a lokacin an ɗauke mu an samu cikin layin ƙasashe masu talauci, ƙasashe wanda ba sa da komi a cikin ƙwaƙwalwarsu sai majina. To kashi. Jawabin da Prime Minister zai yi, zai faɗi irin ƙoƙarin da jamhuriyar Nijar ta yi a tsawon shekarar nan 2 da muka tashi muka sa kanmu a cikin abin da ake ce ma refondation de la République, sabon tsari wanda ke ƙarƙashin jagorancin mai daraja Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, Abdurrahman Tchiani. Jawabin wato Lamine Zeine, wato jawabi ne wanda mun da shakka zai buɗe ma wato Turawa da dukkan waɗanda suka halarci wannan zaman taron su san abin da ake ciki. Wannan zai sa ya ƙaryatar da kafofin labaran ƙasashen Turai wanda suke fitowa suna fifita ƙarya, suna faɗin ababen da a jamhuriyar Nijar ba su bane. Prime Minister Lamine Zeine zai nuna ma duniya cewa Nijar fa ta tafi, Nijar fa ta yi nisa, Nijar fa ba ta shin kira a yanzu. Lamine Zeine zai gaya ma Majalisar Ɗinkin Duniya jamhuriyar Nijar a yau ta kai matsayin da inda ba ta roƙon abinci, ta kai matsayin da inda ba ta kiran Majalisar Ɗinkin Duniya cewar a bana damana ba ta yi albarka ba, ku yi ƙoƙari ku aiko mana jaddawa, ku yi ƙoƙari ku aiko mana alkama ko masara, taimako mu ba talaka mu. Nijar ta wuce wannan yau da shekara 2 ba mu maika hannunmu ga kowa ba, ci maka a yau sai dai mu taimaki wani, amma alhamdulillah. Lamine Zeine zai huto Pripalo ya faɗi irin jan aiki, irin jan ƙoƙari da sojojinmu suke nan suna yi a yau domin tabbatar da kwanciyar hankali a jamhuriyar Nijar. Lamine Zeine zai gaya ma Majalisar Ɗinkin Duniya cewar Nijar kun da kuka sani, Nijar ce wadda ake kamata hari daga ko'ina, kuma yawancin harin da ake kamata. To kashi, kowa ya sani a yau hari ne wanda kulliyomin mukan faɗi, wato akwai ƙasashen Turawa da hannunsa a ciki. Shugaban wato gwamnati, shugaban ministrori Lamine Zeine zai gaya ma Majalisar Ɗinkin Duniya irin makircin da ƙasar Faransa take yi da makircin da ƙasar Ukraine take yi, inda suka ɗarwe ma waton 'yan ta'adda gindi a ƙasashen namu, suke kama hari a ƙasashen IS. Prime Minister na jamhuriyar Niger na fi da shakka zai ɗauko zancen haɗin gwiwar da ke gare mu a yau, wadda ita ce nasararmu, wadda ita ce mudibi, ita ce za ta samu wato mu girku, wato haɗin gwiwar AES wadda muka girka Confederation. Prime Minister zai gaya musu mun girka wannan yau da shekara da ta wuce, gashi a yau mun yi ababe da dama wanda a cikinsu ba za mu manta ba da babban mataki da muka ɗauka na girka babban banki namu na kanmu, wanda nan gaba za mu tsaye da zuwa bankokin duniya ko wata banki ta kama mana ta ba mu taimako domin mu yi ayyukan namu. Jama'a, jawabin bana da shi, wai ga muku ne nake ababen da na fi da shakka za a maganta bisa kansu. Na fi da shakka Prime Minister zai fito ya gaya ma Turawa matsayin Nijar. Kowa ya sani yau da shekara 2 kirikiri aka hana mana magana, aka ce ba ƙasa ba ce, aka ce ƙasa ce wadda sojoji suka yi mulki, ba a san su ba. A'a, sai dai aka mana mutanen tsohon shugaban ƙasa Bazoum su yi magana. Aka hana mana kiri-kiri ma shiga cikin ɗakin Majalisar Ɗinkin Duniya. To a bana ta ƙare, mu ne ma na farkon shiga. A jiya ma, a shekaran jiya ma ya sadu da waton sakatar general na Majalisar Ɗinkin Duniya shi Lamine Zeine, inda ya aza hannu ya rubuta waton ababen da ya rubuta a cikin waton kundin ita majalisar, inda idan ka je za ka yi rubutu ka rubuta ababe. Ƙasar Nijar, wannan ware da aka mana ya ƙare. Wannan waren da aka mana aka baida mu gefe ɗaya ya ƙare. Ministoci, prime minister guda uku na IS suna New York. Na Mali da na Burkina dukkansu za su yi magana. Kuma dukkansu na sani maganganu ne za su yi wanda za su girgizar da Turawa, wanda za su girgizar da su a daidai lokacin da kowa ya sani. Waton mu dai a jamhuriyar Nijar, waton tuntuni ma mun fara huta a cikin ababe da dama na duniya wanda ba sa da ƙaha, ba sa da kai. Wannan shi zai sa in shiga shafi na biyu. Waton kun jiya a bisa kafofin labarai inda ƙasashen nan guda uku na IS a shekaran jiya ministoci suka fito sanarwa wadda shugaban haɗin gwiwar ƙasashen IAS ya sa hannu kanta, General Darme Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali. Ita ce wadda ƙasashen nan guda uku tun daga bakin shekaran jiya sun cire kansu a cikin wannan babban kotun duniya mai ma manya-manyan mutane shari'a a duniya, wanda ake ce ma da Faransanci CPI. Sanarwowin an wallafa su lokaci ɗaya kai tsaye a bisa kan tashoshi na gwamnati, Na jamhuriyar Mali, na Burkina Faso da na Nijar. Ga fasarar daga bakin Malam Baro Arzika a gidan talabijin ta Nijar RTN.
A cikin wannan sanarwa ta haɗin gwiwa da ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso suka yi na'am da ita a matsayinsu na mambobin ƙungiyar IOS, sun tabbatar da cewa hakikan dukkansu a cikin 'yancin su ne ba tare da wani ya tursasa musu ba suka sa hannu akan yarjejeniyoyin kotun hukunta manyan laifuka ta duniya CPI a birnin Rome na ƙasar Italiya ranar 16 ga watan Afrilu na shekara ta 2004 da ranar 16 ga watan Agustan shekara ta 2000 da kuma ranar 11 ga watan Afrilun shekara ta 2002. To tun da suka sa hannu akan waɗannan yarjejeniyoyin, ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso sun yi aiki, sun yi hulɗa ta ƙud da ƙud da kotun hukunta maye-mayen laifukan ta duniya CPI akan na ɗaya maye-mayen dokokin da suka kafa kotun, sannan na biyu akan yarjejeniyoyin da suka shafi sharuɗa da ƙa'idodin kafa rassan wannan kotun ta CPI a cikin ƙasashen su. To sai dai da tafiya ta yi tafiya, waɗannan ƙasashen guda uku na Nijar, Mali da Burkina Faso sun lura cewa kotun ta CPI ba abin da take yi na gari na adalci, ta zama 'yar koren ƙasashen Turawa na yammacin duniya, inda take nuna bara-bara, tana nuna bambanci, tana cin mutunci ko zarafin shugabannin ƙasashe masu ɗan ƙaramin ƙarfi kawai. Ƙasashen IOS suka ce kotun ta CPI ta nuna kasawa ƙarara wajen hukunta laifuffukan yaƙi da laifuffukan kisan gilla iri-iri da laifuffuka irin na kisan ƙare dangi da kuma laifuffukan kaima wata ƙasa hari ko farmaki na ba gaira ba dalili ana ji ana gani. A daidai lokacin da kotun ta zura ido tana kallon waɗanda suka aikata waɗannan laifuffukan bata ce komai ba, suna yin abin da suka ga dama. Sai ka ga daidai wannan lokacin ta kafa ma wasu karan tsana, ta addabe su, tana taka dokokin da suka kafa ta ba don komai ba don sun ƙiyan abin da ƙasashen yammacin duniya ke so. To dangance da haka ne, ganin irin yadda al'amura ke wakana, ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso da suka haɗu suka kafa ƙungiyar IOS suka ce daga yau suna sanar da al'ummominsu da ma duniya baki ɗaya cewa sun fita daga kotun CPI, ba su ba ita, kuma matakin ya fara aiki nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙasashen na IOS sun ɗau wannan matakin ne domin nuna ma duniya baki ɗaya cewa su fa a yanzu ba kamar da ba ne, a yanzu cikakken 'yancin su gare su. Ƙasashen na IOS da suka haɗa Nijar, Mali da Burkina Faso suka ce za su yi amfani da matakai nasu na kansu don ƙarfafa zama lafiya da kwanciyar hankali, shimfiɗa adalci da tabbatar da shari'a tare da kare haƙƙin ɗan adam dangance da abin da al'adu da zamantakewa al'ummomin suka tanada, da kuma hukunta laifuffuka ko waɗanne iri ne. A ƙarshe, ƙasashe mambobin ƙungiyar ta IOS da suka haɗa Nijar, Mali da Burkina Faso suka ce suna tabbatar ma ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe mambobin ta cewa dangantakar su da su na nan daram da kam. Hasali ma za su ci gaba da hulɗa su a wasu fannoni na kare haƙƙin ɗan adam, amma fa ta hanyar mutunta cikakken 'yancin kowace ƙasa.
To kashi. Shafi na ƙarshe wanda shine shafi na uku, wato ministan tsaron ƙasa General Darme Salifu Modi ya kai ziyara a jiya a rundunan sojojin AES, wanda shine waton amsar da zan ba mutane a yau bisa kan al'amarin sojoji. A kullum mukan saurari mutane sukan ɗauko wata tambaya wadda bata da kan gidi, bata da kan abin nan, kawai a ce wai kakane sojojin Mali da Burkina suke da makamai, mu kuma a Nijar ba ma da makamansu. In juwa ne wannan maganar na ji ta a kwanakin can da aka yi kira da aka tambayi wani ma mai gudun hijira wanda ke goyon bayan mulki na wato tsohon shugaban kasa, inda yake cewa sojoji ba su da kaya, sojojin Nijar ba su da komi, ba su da kayan aiki. Abin da nake so ku gane da shi a nan, wani labari ne da yake bakwa da shi kuma bakwa samun shi. Na taba gaya muku, idan kuka bibiya kuka koma a cikin bidiyo kina maganganun da nake kullum nake jan hankalinku. Sojojin Nijar, wato politikin sojojin Nijar da politikin sojojin Mali da Burkina ba ɗaya bane, ba ɗaya bane. Wato mu a jamhuriyar Nijar muna da wani abu da ake ce ma a turanci Secret militaire, secret de défense. Ku so kuke a yau da an so drone guda ko jirgi guda a kiro talabijin ta wallafa tana gwada shi, tana gwada abin nan, ko kuma da an so motocin yaƙi ga sunan a zo a jera muku su a ɗauka. Shine Burkina take yi, shine Mali take yi. Mu ba ma yi kuma ba za mu yi ba. Wannan taktik ce, iyawa ce wadda ya kamata ta shiga ƙwallo ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, makamman da ke gare mu Burkina ba ta himu ba, Mali ba ta himu ba. Abin nan da kuke so a yi ba za a yin sa ba. Kuna gani a jiya Mali ta yi wata babbar sallata ta sojoji ta shika shekaru 65 sojoji, kun ga sun huddo makamansu suna gwadawa. Wannan kuma su siyasa su ce, su suka haka suke yi, su haka suka sani. Mu ba ma yi, mu ba ma yi, muna cikin yaƙi. In bindiga ɗaya muka tso wallahi ba ka ganta ba, ba ka ganta ba, ba mun gwada ta ba. In drone guda muka siyo sai dai ku ji mun ce mun yi nasara. Amma mu zo mu kawo talabijin Télé Sahel ta zo tana gwada drone king, makiya su zo sun ga drone king, sun ga markakin shi, sun ga daga ina fito. Niger ba ta haka nan. Wanda suke cewa ba ma da makamai, ku kuka sani. Ku aiko makaman, ku soyo ku kawo mana, ku soyo ku ba mu, inda ku a ganin ku ba ma da ko ba ma da, to ku soyo ku ba mu. Amma wai kuna jira ne a yi babbar sallah eskadiri a jera jiragen mu na yaƙi a gwada muku? Wannan ba ta yiwa. Niger ba ta haka nan. Kenan a bar gama abin da bai gamuwa, a bari. Ku diba shekaran jiya ko jiya, ministan tsaron ƙasa namu General Darme Modi Salifu ya je inda wato adda ko sojojin haɗin gwiwar AES wanda aka kun san an girka kamfanye, an ce yanzu 5,000, shi da kanshi ya taɓa faɗi, sojoji 5,000 na ƙasashen nan guda uku za a ba kayan aiki domin kokowa da ta'addanci. Ya je ganin gidaje da inda masabkinsu da kayan aiki da komi da komi, kowa ya gani a talabijin. Ya je, kun ga an nuna muku bindiga ɗaya, kun ga an nuna muku jirgin yaƙi ɗaya, babu, ba a gwada, abu babu gwada. Amma suna nan yau ta je wurin filin wai jiragen yaƙin ba a nuna jirgi ko ɗaya ba, saboda an ce ma talabijin ka ku ɗauka, ba ma nuna, ba a nuna ba, ba haka nan. Wai misali ne nake baku. To ya je ne domin ya jinjina musu hannu, domin ya gani kuma ya ake tafiyar da tsare-tsare. Aka fito aka gaya masa akwai sojin Mali da na Burkina, aka gaya masa ga matsayin da muke, ga abin da muke, ga ya aiki, alhamdulillah an ci gaba. Wannan sojojin shirye suke, sun fara ma aiki, an fara zuba wuta bisa kan munafukai 'yan ta'adda, masu gudu su gudu, kuma wanda suka ce sun iya su huto, bismillah. Shirye ake. Haɗin gwiwar AES ko shirye muke. Saboda shi ne da wannan nace zan kare, saboda a tsaye da maganganu. Ni na rayuwata tare da sojojin Nijar na gani na sani. Sojin Nijar bai gwada kansa haka, a'a. Sojin Nijar bai huddo makamin shi ya ta nuna maka, a'a. Amma zai yi amfani da shi ya je tsare ka, ya je ya kashe ɗan ta'adda, ya je kashe munafiki saboda kai ka kwanta lafiya. To ina so ku kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku. Billahi lazi Nijar muna da makamai, kuma ana siyo makamai, ba a gwada muku. Ba a gwada muku. Mali in suka siyo sai talabijin ta nuna ga sunan talam talam suna kawo kaya. Mu ba mu haka nan, ba za mu yi ba kuma. To kaji jama'a, da wannan na zo ƙarshen shirin na wannan wato ranar Laraba. Allah sake sada mu a ranar wato asibiti a cikin filin mu lura mu gane. A madadin ango wato producer nawa Malam Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya, da kuma manaja na Sahara FM da Al'umma TV Muhammad Ataka ke cewa huta lafiya.
Ni kiran ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ceto kaji, gaskiya da gaskiya dandalin tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, da saboda ku suke ta ƙaro himma, Hausa.